Kasancewa da ku a wannan lokaci a cikin shirinmu na Kasuwa Gidan Hada-Hada, wanda SK Hausa TV Abuja take gabatar muku da shi. Wanda a koda yaushe wannan shiri yana shahara wajen zaƙulo muku manyan mutane wanda sunan su ya shura a harkar kasuwanci, noma, kiwo, hatsi, fawa, siyasar zamani da tattaunawa da duk wani wanda sunansa ya shura a duniya. Inda a yau za mu tattauna da Alhaji Mustapha Hamza, ɗaya daga cikin manyan diloli na harkar shanu da hada-hadar shanu a wannan local government da ke jihar Kano, wato Wudil, inda za mu ji daga bakin shi. Ranka daɗe, za mu so mu ji cikakken sunanka da hada-hadar kasuwancin da kake gudanarwa.
Eh, sunana Aliyu Mustapha Hamza Wudil da ke garin Wudil, Local Government ɗin Kano, local government ɗin Sitar Wudil, local government ɗin Wudil. To, mu dai harkokinmu na saniya ne da kuma sauran harkoki na kasuwanci. Da kuma yau ga shi Allah ya kawo ku manyan baƙi, kun zo gonar shanunmu, kuma kun gani ganau ne ku ba jiyau ba. Kun ga abin da yake tafiya a ciki na harkar noma da kiwo, kasuwanci, abin da muke yi kenan.
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji me ya ja ra'ayinka ka fara wannan kasuwancin, gada kai ko kuma wani abu ne a ciki ya burge ka?
A ni ɗan kasuwa ne, ba kuma ɗaya ba, ba biyu ba.
To za mu zo mu ji irin gwagwarmayar da aka sha a taƙaice.
To, kasuwanci ina yi sun fi kala 10. Wannan ma yana daga ciki. Ina transporter, ina harkar dusa, ina harkar gona, harkar kasuwa dai, ina harkar shanun kuma in loda zuwa Port Harcourt, Benin, Lagos, a Abuja, ko ina muna zuba. Wannan shine aikin mu na kasuwanci.
Wane faɗi tashi ake a cikin wannan kasuwancin?
To, kasuwa ta harkar saniya aiki ne mai wuya. Za ka siyo yanzu ka siyar, a hana ka kuɗin. Za ka siyo yanzu ka siyar, su ɗau lokaci, wata 4, kwana 130, kwana 100, kwana 90, za ka iya sayar da su. Wani a baka kuɗin, wani ba a baka ba. In Allah ya taimake ka kuma a zo a siya a tafi ma a baka kuɗin. Ba irin ƙalubalen da ba a gani a harkar ta saniya. Amma dai muna nan kullum muna addu'a Allah ya sa yaranmu na baya su zo su tarar wannan sana'a ta daidaita. Saboda mutum za ka siyo kaya kuɗi cash, wani in ba la'ada ma ba zai lamunce ka ba, kai kuma za ka zo ka bayar bashi. Wannan in ka ba da bashi ba mamaki ka buga wa mutum waya ma ya ƙi ɗaukar waya.
Wasu suna biya ne, wasu suna ƙin biya.
Wasu suna ƙin biya mana, wasu suna biya. Wani zai biya ka, wani kuma ba zai biya ka ba sai a ƙiyama. Ko yanzu a halin da ake ciki kenan. Amma dai muna ta addu'a Allah ya gyara mana wannan kasuwanci, ya zanto ko za a yi bashi a yi shi mai sauƙi. Me mai sauƙi? Wane, eh, zan ɗau kayanka, na siya shanunka guda 10 miliyan 20. To ga miliyan 15, ka bi ni miliyan 5. To kaga wannan mai sauƙi ne. Amma za ka ɗau kayan miliyan, na je na siya shanu guda 100, na siye su ba a bi ni ko ƙwandala ba, na zo na sayar da su bashi ko la'ada ba a ban ba. Saboda haka akwai ƙalubale a kan harkar sana'ar. Amma wanda bai sani ba, bai sani ba tunda yana gefe. Amma mu ma saboda muna cikinta shekara da shekaru, kuma mun sani harka ce wacce take ta haƙuri. Ka sayi saniya ka sa ta a gabanka kwana 100, 130, 110, 120, mutum ya zo ya ɗauka bashi. Saboda haka ka ga da yiwuwar in ba ka isa ko kana da haƙuri ba, ko in ana bin ka bashi, wani zai ga ma ba kayan kuma ka ce ma ba kuɗi. Amma mu da muke ciki mun san haka. Amma wanda yake gefe bai sani ba. In aka ce yau ka sai da kayanka, gani zai ai kana da kuɗi a akawun ɗinka. Sai dai a hankali wani ya biya ka, wani kuma ma sai a ƙiyama. Wannan ƙalubale muna tare da shi, sai dai Allah ya gyara mana.
To ina me kake ganin zai kawo ƙarshen wannan ban ko bai da kawo ƙarshe ba zai rage?
Eh, abin da zai kawo ƙarshen wannan abu, gaskiya mu masu wannan ma'amaloli mu kula kuma mu kiyaye, tunda dai yi muke kullum. To me ya kamata mu yi? Wane, eh, muna da kaya, in kana so ka zo ka siya, ko kuma in mun kai In kana da kuɗi, ka sai kayan miliyan 20, mun ga ka ba mu miliyan 10, to muna tsammanin za a wanye da kai miliyan 10 lafiya. Amma in ka ce baka da ko sisi ko baka da la'ada, ya kamata a gyara kasuwa kawai. In baka da rabin kuɗin kasuwa, a batta.
To wannan wani kira kake da shi ga ku kanku abokan kasuwancinka?
Eh, kiran da nake da abokan kasuwanci na su ne, yanzu dai za mu ce wannan gari su daman in ka je ba magana bashi ba ne. Mubi, Maiduguri, Yobe, Potiskum, Wudil ɗin, Katsina. To muna kira wannan suke cikin ainihin diloli na wannan aiki na saniya, ya kamata su tsaya a gyara kasuwan nan. Mai dalilin da ya sa ko da mu ya zanto mu tamu ta yi nisa, amma na ƙasa su zo su daidaita a wannan. Tunda da yawa muna yin magana ya za a gyara kasuwar ƙasa, ana magana cewa in an ce za a daina bashi a saniya, kuɗin ƙasa za su mutu. To kuɗin ƙasan nan da za su mutu, to a ɗauka lokaci man lokacin da ya zanto daman kuɗin ƙasan ba shi da yawa. Kai kai haƙuri da abin da ka gani, ni haƙuri da abin da na gani, shikenan sai mu zo mu gyara sana'a. Eh, na zo ina son saniya 10, to kana da kuɗi? Eh, ina da kuɗi. A'a, ba ni da kuɗi. To zo da wannan zai tsaya ma, ko ya siya ma i biya, ko kuma ya tsaya ma i ma garanto, a yi receipt, a baka receipt, a yi kwafin abin da ka bayar, a ajiye, ka karɓi receipt a wurinka ka tafi. Amma mutum zai zo yana ma wuce, zai zo da Lexus, zai zo da Mercedes, zai zo da Jeep wacce ba za ka iya hawa ba, shi kuma zai zo da ita, a zo shi kayan ka miliyan 50, miliyan 60, miliyan 30. Shine minimum yanzu saniya an ka zo ka sai guda 15, maganar miliyan 60 ake yi, miliyan kaza. Kuma mutum zai zo yana da kuɗi account ɗinsa ya haura miliyan 100, ya zo shi kayan ka bashi. Saboda haka ya kamata mu wannan suke akwai ciyaman ɗinmu na ƙasa, duk da ita sana'ar ta riga ta zama wata iri. Duk lokacin da kuka zo ka ce zo mu haɗa kai, to wasu warewa suke, su ce su me za su ci ko kuma ya za su me mafitarsu. Shi kuma sauri a rayuwa ba shi ba ne. Duk lokacin da ka ce kana sauri za ka can, to Allah bai nufa za ka ba, to ba dole ka tsaya ba. Saboda haka abin da muke so, manyan diloli Maiduguri, Mubi, Wudil, Kano kenan, da Allah muna wannan ɗinsu umartar ta zo a haɗa kai don a kawo, ko da bashi bai zo ƙarshe ba, a samu sauƙin matsalolin da ake samu akan bashi. Mutum zai zauna da wannan wata 3, amma ran da ya zo zai ce da ita yana tunanin ya zai
Ka samu a wannan kasuwanci.
To a nasarori alhamdulillah, tunda dai tun mutumin da aka ce kana ɗaura saniya 20, ka dawo kana ɗaura 30, ka dawo kana ɗaura 100 da wani abu, ka dawo har 200 ma za ka iya siya. To a kaga alhamdulillah an samu nasara. Duk dai da ita harka ta sana'a rufin asiri ce, kana iya ganin mutum yana yi baka san meye a ciki ba. To amma alhamdulillah an samu nasarori kuma mun gode Allah.
Su wani irin nau'in kiwon shanu kuke yi?
Ni ga nau'in kiwon shanu gashi nan za mu siyo su ba su da nama in Allah ya yarda. Kuma kan wannan kwanakin da na gaya muku, kwana 120, 130, 190 ma an yi sa'a, kowanne zai dinga tafiya da kyar.
To wani sirri ne ke sa su su kai?
Sirri shine muna da abincika masu tsada, kuma muna da abincika wannan suke za su ba su vitamin A wajen naman su ya haɓaka. Amma wannan dole sai mutum ya sani, kuma ya san ya zai haɗa, kuma ya san ya zai raine su, kuma kowanne abinci na kwana 20 da lokacin da za a ba su, na kwana 40, na kwana 60, har zuwa wannan lokaci shine yake kawowa. Amma wani in ya ɗaure bai san wannan ba.
Ranka ya daɗe, wanda ya kalli shirin nan yana sha'awar mu'amala da kai ta fannin saye da siyarwa, walau a nan arewacin Najeriya ko kudu ko da wajen Najeriya, maƙota Najeriya da suke
Wannan hanya a buɗe take.
Kamar?
Eh, ba wani matsala, hanya a buɗe take. Mu dai iya abin da muka sani wannan muke yi a karan kanmu tsakani da Allah shi za mu gaya ma. In Ka san shi ɗan adam, kowanne mutum da abin da ya sani da kuma abin da bai sani ba. To duk wanda baka sani ba, komai sanin ka a ɓangaren baka da sani. Mu dai iya abin da muka sani za mu gaya ma. In ka yarda kuma, mun san za ka ga nasara insha Allah. In kuma ka canza, ba za ka ga nasara ba.
To ga mai sha'awar siya a gurin ku ko siyarwa ko ya koyi sana'a?
Akan Ko hanya a buɗe take.
Wace hanya ce ba zan samu?
A hanya ɗaya ce.
Sunan ka, full address ɗin ka kuma na.
Eh, ni dai na gaya miki, ni ɗan nan local government Kano, Wudil ne. Duk wanda ka zo ka ce mai Alayhi Mustapha ɗan ƙasa, magana ta ƙare, za a nemo ni.
Don neman shawara da ƙarin bayani, za ku iya tuntuɓa Alhaji Mustapha a wannan lambar waya don neman ƙarin bayani. Ba kuma iya nan arewacin Najeriya ba, su sun ma fi mu'amala da kwastomominsu a kudu. Sannan na arewacin ma suna maraba da su, sannan har maƙota Najeriya kamar Nijar, kamar da Chadi, duk suna maraba da masu. Sai kun zo. Mun gode. Ranka ya daɗe, za mu so ka ƙara mana.
Ok, 080 38 03 98 37.